Mijin Buzuwa kashi na 43, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza, rubutawa Zainab Idris Makawa, Anti Dahara da mutanenta suka ɗauki nauyin kawo muku shi, ni ko Ɗan Hamza na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa da dai sauransu. A madadin al'ummar taskar Ɗan Hamza, Zainab Idris Makawa, Anti Dahara da mutan Yalwa da kuma Shandam duka, Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. A littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba cikin kashi na 42 ɗin. So don haka za mu ci gaba da labarin ɗin. Ku kasance da taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Na yi gaba sai kun zo. Yanzu ke abin da kika yi nan ya yi daidai kenan? Kin yi abu na wauta, ƙaramar yarinya ta zo ta fi ki wayo, ta nuna miki halin kissa, halin mata da kissa. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, to don haka mu tarkata ciki domin jin yadda za ta kasance. An san akwai zafi sosai tunda dai a sanadiyar ta hakan ya same ki, amma ki bari sai kin ga kin samu lafiya tukunna mana. In kika koma gidan ki nuna mata halinki. Madan ke ma kin san ba zan iya haka ba. Uban waye ma ya ce ta zo guri na in ba zuwa ta yi ta gani na mutu ko ina cikin wani hali ba? Daidai kam da dai kin koyi ɓoye wani hali a gaban mijinki, domin ranan faɗan magana ba kowane lokaci ba ne. Akwai ranar da idan kai maganan ma in bayan wannan yar iskar na yi da miji, ai da ba haka ba. Ledar kayan furut ɗin nan madan ta jawo ta fara buɗewa tare da faɗin, to mu dai kan bari mu ci tun da ke ba za ki ci ba, tun da dai ba da sunan mu aka yi aikin ba, ko da asirin ne ma mu ba zai same mu ba. Nan suka fara yi wa kayan nan ci, suka fara ci kamar daman jira suke. Ita ko baƙin ciki ne ya kama ta a ranta ba kaɗan ba bin bayan mu da suka yi. A lokacin ne yake gaisawa da Maryam, ta amsa tare da tambayan shi mai jiki, ya ce da sauƙi. Ni kuwa ko kallon shi ma na ki, ina kallon wani wuri. School ɗin za ku koma ko gida? Maryam ta ce a'a, ni zan koma school, ita kuma gida za ta wuce. Yamma yayi, ko mun koma ma ba wani daɗewa za a yi ba. To bari in sauke ku mana. Da sauri na ce ka tsaya kada kuma ka yi laifi, yaya Yusuf zai sauke mu. Yusuf ya ce lallai kam, dan kam dai abu kaɗan zai zamo laifi ga mai ciki. Tsayawa ya sororo yana mamakin mu duka digani, har Yusuf yana kallon mamakin maganan da muka yi. Na yi zaton zai yi magana, amma sai na ga ya kau da kai, amma dai ga dukkan alamu ran shi ya ɓaci na jin na ce ba zai kai mu ba. A haka muka juya muka shige motar ɗin har Yusuf ya tafi. Bakin su duka da hirar Nafisa suke yi, ni ko ban ce komai ba. Bayan mun isa na yi godiya haɗi da fita, ban san me suke ba. Na ji Maryam ta kiran, na dawo domin jin abin da za ta faɗa. Ina dawowa Yusuf ne ya fara faɗin, ƙanwata, da Allah ki haƙuri, kar ki sa tunanin komai a ranki akan halin Nafisa, tunda ba baƙon abu ba ne a wurinki. Na ɗan yi dariyar yaƙe tare da faɗin babu komai wallahi, na gode, ki ci gaba da addu'a domin shine kaɗai mafita ga wannan shi Umar ma matar abokiyar zaman ɗaki nake nufi. Murmushi ne tare da faɗin babu komai, na gode. Na zuce ciki, zuciyata cike da damuwa. Ina shiga ko na tarar da babu kowa sai mutum ɗaya da yara a gidan. Ihsan tana gani na ta taho da gudu ta rungume ni. Wannan matar da take tare da ita ta zo domin, wanda ake kiranta da Gambo, ta zo domin ta ƙwace ta. Yarinyar ta ƙi yadda ta tafi. Yarinyar Nafisa babba ce, wato Yanyala ce, ta yi mata magana cikin yaren su. Na ga ta ƙyale ta ta koma ɗaki na. Muka tafi da ita tana min yaren su na yara. Kayan zaki da makulashe na bata, sai murmushi take yi. Na je na watsa wa jikina ruwa, na fito na yi sallah, na koma na zauna na gyara jikina a gaban miro. In kicin na shiga don nema wa kaina abin da zan ci dan ƙarfi, dan yanzu ina cin abinci sosai, gashi tun safe ban ci wani abu ba. Ciki na har wani irin yanayi ya fara, na fara galabaita. Lafiyayyen abubuwa na haɗa wadda ya ji kayan haɗi, inda na gama komai na zo na fara ci. Na yi mata tai, na ɗiba mata, waje ta nufa da shi, na zauna na fara ci wadda na zuba ma kaina. Yar wurin Nafisa ta shigo a ranar ne ta fara gaishe ni a gidan tare da tambaya na idan abincin da na dafa ya rage na ɗiba mata, yunwa take ji. Kallonta ne tamkar zan mata magana, sai na miƙe na je kicin na kawo mata abin da ya saura. Karɓa ta yi ba tare da ta yi ko da godiya ba ta fita. Bayan na gama ne na gyara ɓangare na, inda na je na duk abin da zan yi. Na gama komai, duk mai tsaron su a gidan ɗin gabaki ɗaya, wato ba ma wani abu suka iya ba. Na shige ɗakin ɗin, yana nan a yadda na bar shi da safe. Kayan baccin da ya cire suna nan a wurin. Tsabar ruɗewa ne ya sa ma bai gyara musu zama ba. Wanka.
Wanko ban ɗakin ne inda na gama komai na dawo na gyara ɗakin ya tsaf, na rufe masa kamar yadda na same shi, na dawo ɓangare na. Har magariba ban ji dawowar shi ba, har ƙarfe 9 bacci ya fara ɗauka na, na tashi na kulle ɓangare na don na ɗauka a can zai kwana. Sai 11 da wani abu ya dawo gidan bayan sun gama tsiya da Nafisa, domin kuwa daga kwancen bata bar shi ba, don cewa ta yi bata yarda ya kwana a gida ba domin ranar girkinta ne, kada ya je wurina don bai ga idonta ba. Da alkawari da komai ta bar shi ya tafi gida. Shi dai ya lallaɓa ta ne kawai kada ciwon da ke jikinta ya samu matsala, ya samu ya dawo gida. Lokacin da ya shigo gidan babu kowa a falon, sai dai wuta a kunne yake. Har lokacin kallon kofan ɓangare na yayi inda ya gan shi a rufe. Kofan ɗin ya nufa ya je ɓangaren shi inda ya watsa ruwa. Allah dai ya taimake shi ya yi sallolin shi duka a jam'i, wanka ne kaɗai ya rage masa da abin da zai ci. Ya fito yana sanye da kayan shi, gaban miro ya gama shiryawa cikin kayan shi, inda ya sauko ɓangare na ya murɗa ya ji a rufe. Ƙara murɗawa ya ji an saka ki. Gashi kuma yana gudun ya buga ƙofar nan yan uwan Nafisa su ji su kai mata labari su ji sun ji shi yana bugawa. Ya juya ya koma ɓangaren shi, zuciyar shi a cunkushe. Ban farka ba sai asuba. Agogon ɗaki na ne ya tada ni. Na duba lokaci, na sauko daga saman gadona na yi ban ɗaki, alwala kawai na bayan tsarkin da na je na yi, na fito na tada sallah, na ƙara kwanciya. Kicin na faɗa bayan na ɗan miƙe, na zo na dafa abin kari wanda zan ci domin jiya na sha wahala sosai a makaranta. Sai da na gama haɗa abinci na, na shiga na yi wanka inda na zaɓi kayan da zan ci. Bayan na gama komai ne inda ya zo wanda ya zame min wahala idan na ɗaura komai, amma a haka nake koyon sabawa da ɗaura zani yanzu. Falo na na dawo inda na gama shiri na, na zauna domin cin abinci. Ban jima da zama ba ya shigo ɗakin ɗin ya kalle ni. Na kau da kai gefe na ci gaba da cin abincin da nake. Sai da ya zo dab da ni na ce da shi, "Ina kwana?" Bai amsa ba sai da ya zauna ya amsa min da lafiya. Maimakon in ci gaba da cin abincin sai na kama wasa da shi. Amsar abincin ya daga hannuna, ya ɗebi abincin ya kai bakin shi tare da tambayar da ya jefo mini wadda ya sa ni ɗago kai na kalle shi. "Yanzu haka kika dafa abinci ko kuma menene?" Na ba shi amsa da eh kawai. Ina kawo ina nawa abincin yake? Ya tambaye ni cikin tsare ni da idanunsa masu mugun kashe min jiki. Na ce, "Ban ɗauka za ka ci nawa ba, kawai na dafa ne ya nawa." Na ba shi amsa. Ya ce, "Saboda me? Ko ba zan ci abinci ba?" Zan ce, "Ba zan ci abincinki ba? Na ɗauka a can asibitin zaka ci naka ne, da na ga ba ka dawo ba shi yasa na miƙe na bar shi a wannan wurin. Ya bi ni da kallo yana murmushi. Lokacin da na fito a ciki na gama shiri na, na samu ma ya cinye abincin baki ɗaya da na bari. Kujerar da ke gefe na zauna ba tare da na yi masa magana ba. "Me yasa jiya kika fita baki kira ni kin ko a waya kin faɗa mini ba in kika tafi?" Ban san amsan da zan bashi ba dan haushi na yi shiru. Tambayar ki nake yi kin ƙyale ni, me yasa? Yan uwan matanka da za su fita su ne na roƙe su su sauke ni tun da daman asibitin za su je, ni ba abin haya na hau ba. To shikenan, wannan ya wuce. Da izinin waye kuma kika fita a gidan? Ba da izinin kowa na fita ba, amma ina ga kaman ka san dai karatu nake, amma kuma ina ga kaman kin san da aure a kanki. Ban san me yasa zaki fifita makaranta akan aure ba. Tun da kika yi hakan ɗin kuma baki faɗa mini hujjan da ya kamata ba, ki zauna yau babu inda zaki je. Daga hakan ba tare da ya ƙara kallo na ba ya fice daga falon. Ni ma mamaki na ji ba kaɗan ba na maganan shi, amma dai ban ga laifin shi ba tunda ni ɗin ma zai ban tambaye shi ba. Kofar na miƙe na ƙare mishi kallo, na yi ƙofar tamkar zan fita, sai kuma na fasa na koma ɗaki na haɗi da cire gyalen da shirin da na yi, na ajiye jakana, na hau gadona na fara tunani. Ba komai nake tunani ba sai dai dokan da ya sa min na hana ni fita, don ban san ko me yake nufi da haka ba wadda ya mini ɗin. Wayana na ɗauko na kira Maryam kafin ta shige class, na faɗa mata abin da ke faruwa. Ta ce, "Ki ƙyale shi mana, ki sa mishi ido. Zan je department ɗinku zan kai musu complaint ɗin baki da lafiya." Maryam, saboda me zai hana ni fita? Saboda baya so na yi karatu ne ko kuma menene? Bayan kuma kan yi aure ne sai da an yi haka. Gwada ki yake ya ga ko za ki fita ko ba za ki fita ba. Sannan kuma jiya kin ga kin fita ba ki nemi izinin shi ba, kuma ba ki ba shi amsar da ya kamata ba. Ya tambaye ki To idan mun fito da yamma zan leƙo sai mu ƙarisa maganar mu. Na gode. Na kashe wayana. Bacci ne ya ɗauke ni a wurin da nake. A nan wurin kuwa sabon rayuwa nake fuskanta a gidan ɗin, saboda a kwanaki biyun nan na fuskanci canji. Sai da ya gama abin da zai yi ya fito zuwa asibiti, inda ya gama komai ya ga ƙofa na a rufe, ran shi ya ɓaci sosai, wato ma fita na yi kenan da ya hana ni fita. Sai da ya je asibiti ya duba su Nafisa da kwana, ƙorafi take mai yaƙi zuwa da safe ya duba ta, sai yanzu na bar shi ya zo ganin ta. Yana zaune a ofis ransa a ɓace, yana tunanin hukuncin da zai yanke mini. Ji yake kamar ya hana ni karatun baki ɗaya da tsiya-tsiya, tun da dai ba zai hana ni fita ba sai na fita. Ran shi ya ɓaci matuƙa, zai nuna min a ƙarƙashin shi nake a halin yanzu ba zaman kaina ba. Yusuf ya shigo ofishin ya same ni a haka. Sun gaisa ya same shi. Bayan sun gaisa ne yanayin shi kaɗai da ya kalla ne ya san bai ji daɗi ba. Yake tambayan shi jikin Nafisan ne ko kuma menene? Ya girgiza kai tare da faɗin ta ji sauƙi sosai. Dida ne wannan karon, ban san me yarinyar nan ta ɗauke ni ba. Wani abun ne kuma ya faru? Me zai faru? Don kawai abin da ya faru shine wai za ta yi abu gaba gaɗi ba za ta nemi izini na ba. Khadijan ne ta yi haka da kanta. Ban yi tsammanin Khadija za ta yi haka ba. To ƙarya kenan zan maka? Jiya bayan mun dawo na samu ta rufe ƙofa, ba ta ajiye min abinci ba. Yau da safe ma ƙofar ta a rufe, bayan na fito na samu ta buɗe. Batun girki fa, ta ce bata ɗauka zan ci ba, ta yi tunanin a can asibitin zan ci. Na mata magana kar ta fita, tun da jiya ta fita bata nemi izini na ba. Gashi na fito na tarar da ƙofar ta a rufe, alamu ya nuna ta shiga school kenan, wato ba za ta iya neman izini na ba tunda na hana ta. Me yasa? Me yasa? Kuma yanzu babu mamaki motan hayan da na hana ta shiga hakan za ta shiga tana cuɗanya da maza. Hannu Yusuf ya ɗaga mishi tare da faɗin kai haƙuri tukunna mana malam, ka daina saurin ɗaukan fushi haka, ka gyara zancenka, kar wani ya ji hakan ya ɗauka maganan da kake yi cuɗanya da maza a matsayin harkan banza. Wasu maza su ɗauke ka, su ɗauki zancen ɗin abin da ba haka ba, kaga ba zai yi daɗi ba. Kenan su ba maza ba ne? Ya tambayi Yusuf da yake magana cikin ɓacin rai, ya ce jiya me yasa baka bugo mata waya kai ɗin ma ka san yaya take ciki ba? Yanzu da kake wannan magana ka tabbatar da bata gidan ne, kuma ka tabbatar tana makarantar ko kuma yaya? A hasale ya amsa mishi da cewar na hana ta fita, na san kuma tun da dai na samu ɓangaren ta a rufe ta fita. Yusuf ya ciro waya daga aljihun shi ya kira layi na. Cikin bacci na ji wayar din na ɗauka. Bayan mun gaisa ya ce kina ina yanzu don Allah? Ina gida. Yayana ya ce to baki je school ba ne yau? Ya hana ni zuwa, ban san me yake nufi ba. Gashi kuma ina tsakiyar ƙarshen zangon karatunmu ne yanzu. To ki bari zan mishi magana ya barki sai ki je. Zai zo yanzu ya ɗauke ki, ko na zo na kai ki? A no, ka bar shi kawai. Na riga na makara yau kan ba zan samu zuwa ba. Na yi magana tare da jin wani abin da ke damuna. Shikenan, kar ka mishi magana. Na ɗauka kin fita ne ai. Zan baki saƙo wurin Maryam ne, shi yasa na kira ki. In ban je ba. Dan murmushi ne tare da cewar kada dai ku sani a tsakiya. Ga fa sista na, ga fa sista illo na, kuma ga friend ɗina. Ya kake so na yi da raina ne? Yace oho, kina kishin hakan ne? Ba kishi ba ne, ƙarin zumunci ne kawai. Dariya na ya haɗe da kashe wayana. Kallon AA cikin zafin rai da ɓacin rai yake faɗin kada ka yi ma yarinyar mutane mummunan shaidan da ba haka ba. Kar kuma ka yi mata mummunan shaida don ka ji wannan makiran matan naka na magana abin da ba haka ba. Ta bar karatunta, ba ta je ko ina ba, ta bi umarnin mijinta tana gida. Ba za ta yi abin da ba haka ba. Gashi kana son nemo wani fitina, kana ƙoƙarin haddasa fitina a kanka da kanka da kuma tsakaninka da matarka. Kai da kanka yana da kyau ka yi bincike tukun ka tabbatar da hakan ɗin kafin ka yi hukuncin. Bayan mun gama wayan ne Yusuf da shi kiran ya Amina ya shigo mini. Mun gaisa inda ta tambaye ni yara, na tambaye ta yara kai tare da fatan suna lafiya, ni ma lafiya lau nake. Ayya, jiya anti ta ce jiya ta shiga cikin gidan su momi ake faɗa mata Nafisa ba ta da lafiya, wai ta kwana a asibiti. Na ce eh haka ne anti, sun ba ta gado ɗin ma kwana 2 a can za ta ɗan kwana, momi za su zo domin su duba ta, zan zo nema ina ga. Da sauri na ce no anti, Kar ma ki zo, ban san kowa nawa ya zo gaishe da wannan mata saboda gudun matsala. Samsam ba ta da kirki, ki barta. Khadija kenan, daga gaisuwa sai matsala. Ina laifin wanda ya zo gaishe ka? Ai duk wani abin da kuke, ko wuka wuka ne, in ya zo gaishe ka baka da lafiya, ka bar shi kawai. Na ga yin hakan kamar sai sayan mutuncin ki ne a gurin su da ita da mijinta. Na ce, "Ya Amina, na dai faɗa miki kar ki zo in dai dan ta ra'ayina ne, dan Allah ki bari. Wannan matar ba haka ake mata ba kwata kwata. Ita fa ba ta gani, mijin ya san dan shi aka zo, tun da dai ba wani abu ba ne, in dai dan halinta ne da ko su ba za su zo ba. Kina ganin hakan zai fi?" Na ce, "Ƙwarai kuwa." Hawaye ne ya zubo min, duk da ba gani take ba, amma zuciyata yana cikin wani irin yanayi. Khadija, haƙuri fa zaki da rayuwar aure. Aure ya gaji haka. Daga lokacin da aka ce miki kin yi aure, to babban yaƙi ne a gabanki. Baki ji Hausawa na cewa aure yaƙin mata ba? Baki da yancin yin komai sai an baki izini. Ƙalubale ne a cikin aure ba kaɗan ba. Wata rana ki waye gari cikin daɗi, wata rana akasin hakan. Wasu matsalolin idan kika ga gidan auren wasu, zaki ce naki nafila ne. To ki yi haƙuri da rayuwar aurenki, ko da kuwa baki da kishi, balle kuma baki da kishiya, balle kina da kishiyoyi da yawa. Don haka Khadija, ki ci gaba da haƙuri da kuma addu'a. Duk matsalar ki, ki kai kukanki wajen Allah. Akwai matsalolin da ko iyayenki bai kamata su san da shi ba, saboda irin haka da sannu hakan zai komo ya zame miki wani abu na bakin jini, domin yawan kai ƙara ba shi da amfani. Komai zai zo miki da sauƙi in kika miƙa lamuranki wurin Ubangiji, don Allah yana tare da masu haƙuri da kuma komawa a gare shi da yawaita ibada. Hawayen da ke fuska na na goge tare da faɗin, "Babu komai, na gode. Na ga kuɗin da kika turo min, mun gode sosai. Na ga kuma na sadakan da kika ce a yi miki ma, muna yi sosai. Kullum ana sadaka da addu'o'i kamar yadda kika buƙata." Maryam ne ta tambaye ni yau ba mu haɗu ba domin ban shiga school ba, lafiya kuwa ban shiga ba? Na ce, "Lecture nawa ne na yau ba wani muhimmanci ne da shi ba, shi yasa kawai na tsaya hutu." Nasiha kamar kullum ta yi mini da ya haɗe da ƙarfafa mini gwiwa akan zamantakewar rayuwar aure da abubuwan da ban gane ba. Daga nan muka yi sallama. Hawayen da ke fuska na na ƙara sharewa, ina tunani yanzu meye matsala na ko laifi na akan hakan ɗin. Ci gaba da tunani ne a hakan dai har na hango meye matsala na. Ba zai wuce laifin da na aikata na fita da na ba tare da izinin shi ba, kuma gashi bani da hujjan da zan faɗa domin kare kaina. To ko babu komai dai yana da kyau ya sassauta min hukunci, ba wai ya wulaƙanta ni akan matar shi ya manta da ni a gida ba. To me zai sa ni ma ba zan yi fushi ba? Wata zuciyar ke ƙara min tuni da nasiha, ko da ya yi min abin da ya mini, to ai laifina ya fi nashi da na fita ba da izini ba. Kayan jikina na tashi na sauya tunda ba fita zan yi ba, na ni kaɗai ce a gidan wanda ko babu kowa. A hakan na kasance ƙaramar riga na sa, na ɗaure gashin kaina da ribon, na je a gaba da abin da zan yi. Falo na na dawo bayan sallan azahar ne, na ɗauko drinks ɗin da na ajiye a gabana ina sha, na kunna TV ina kallo, ina shan drinks ɗin a hankali. Motsi ne ji kamar wani zai shigo, wanda ya sa ni na ɗaga ido ina kallon ƙofan. Jin ƙara murɗa ƙofan ne ya sa na miƙe tare da cirikin ƙofan ɗin. Manyan mutane ne na ga sun shigo cikin gidan tare da ƙoƙarin shigowa ɓangare na. Buzayen nan ne da kayan masarufi zuwa kicin na, suna shigo da su har zuwa ƙuryan ɗaki. Na zauna har suka gama, sai da na ji na daina jin motsin su na fito na zauna inda nake tare da ƙara rufe ƙofa na. Ban je na duba abin da suka shigo da shi ba, sai dai ina tunani a raina tare da jin daɗin wannan kayan da aka kawo mini su. Babu kwanciyar hankali ko kaɗan a raina bare in ji daɗin su. Inda ya shigo da sallama a bakin shi ƙasa ƙasa, lokacin na ɗauki kwalin drinks ɗina ina kaiwa bakina, na cigire shi. Sallaman na amsa tare da kawar da kaina gefe saboda ban son kallon shi. Shi ɗin ma ya tsira min ido yana ƙoƙarin samun wuri zai zauna. Daga ganin shi kuwa a gajiye yake lokacin. Cikin muryar shi na nuna alamun gajiya yake faɗi, "Ki ɗauko mini abu mai sanyi ne ma na sha." Ba tare da na mishi magana ba na je kicin na ɗauko mishi abu mai sanyi, na shigo mishi da shi tsakiyar kicin ɗin. Wayyo Allah! Kayan da suke wurin na kalla, bin kayan na yi da kallo, na wuce zuwa firij na ɗauko mishi kwalin Five Alive inda na zo da kofi na kawo mishi. Gaban shi na zo na dire, zan ɗago kuwa na ɗan risina domin girmamawa, wadda al'adar mutanen Naiza ne wannan, duk abin da za su yi wa na gaba da su Sai sun yi haka. Wannan ɗabi'a ko kowa ya san mutanen Naija da shi. Allah sarki. Da girmamawa ba kaɗan ba a wurinsu. Kanshi a sama ya furta na gode tare da sauke kanshi. Hannun shi na ji ya kamo hannuna, na faɗo jikin shi. Ƙoƙarin kwacewa nake daga jikin nasa amma na kasa. Ji ne yana cewa, wai fushi kike da ni ne don na hana ki fita ko kuma menene? Akan me zan yi fushi da mijina tun da ya hana ni fita bayan kuma a ƙarƙashin ikonsa nake? Tun da ka ce ba zan fita ba, ai babu wani abin damuwa. Dole kuma in bi dokar ka in dai ina son zama lafiya da gamawa da duniya lafiya. Babu dalilin da zai sa na yi fushi da mijina akan ra'ayina mara dalili. Tallafo kaina yayi inda ya ƙare mini kallo yana sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, to shikenan, ki daina fushin nan, ki yi haƙuri, komai ya wuce. Ƙoƙarin miƙewa na yi daga jikin shi. Wai tukun waye ce maka ma fushi nake da kai ne? Ni ne na fahimci hakan kuma na gani a idanunki. Gashi kuwa dama ina niyyar ɗauko maka abin da kake buƙata, amma kuma gashi nan sai ka riga ka kai tambaya ba tare da ka jira ka ga ban yi maka ba. Yanzu dai ba wannan ba. Zuwa nan in ji idan da abin da kike buƙata a kawo miki banda wannan da aka kawo. Duk abin da ya dace akwai shi a cikin gidan nan. Ki je dai ki duba kayan nan, idan da abin da babu sai ki min bayani. Kayan nan sun isa, babu abin da babu. Godiya na yi masa akan hakan ɗin, ko ban duba ba na san ka sayo duk abin da za a buƙata. Kwalin jus ɗin ya ɗauka ya ɓalle murfinsa ya kafa kai, sai da ya sha ba kaɗan ba. Na ce ga kofi kuma ba za ka sha da shi ba, kana sha da bakin shi. Ina ga kamar hakan zai fi ne kawai, shi yasa na yi hakan domin samun sauƙi. Zuwan Maryam a wannan ranar ne yasa na basar da komai da ke raina, muka ci gaba da hira. Ya manta da duk damuwan da nake ciki, ni ma na manta da damuwar komai. Tana gidan sai da aka yi sallar isha'i ta bar gidan din, inda na yi ta kwana ta ce sai dai gobe in mun haɗu. Bai dawo gidan ba sai 11 Nafisa ta bar shi ya dawo gidan. Har lokacin na yi bacci, ɗaki na je dan ban ji motsin shi ba, na ɗauka a can yake kwana. Waya na ya kira, sai da mini miss call biyu na farka daga baccin da ya fara yin nisa da ni. Ki buɗe mini ƙofa. Bayan na ɗauki wayan na taso da sauri, bacci na ido na, na buɗe masa ƙofa. Shi ma ganin shi ne a gajiye a wannan lokaci, sai da yi wanka da alama ya nuna saboda ya sauya kayan jikin shi daga wanda na sani a jikin shi zuwa na kayan bacci. Abinci fa, baki ajiye min abinci ba ne? Kicin na nufa na je na ɗauko masa abin da na ajiye mishi tare da faɗin, can zan kai maka ko a nan zaka ci? A'a, a nan zan ci, ya bani amsa. Hankalin shi yana kan wayan shi sai da ya gama jera, na gama jera komai sannan na ce na gama fa. To shikenan, ki je ki rufe min ƙofa na ki dawo. Kallon shi ne da mamaki na ce na ɗauka za ka fita. Ai ya ce fita zuwa ina? Ban ba shi amsa ba, na tashi na fita da mamaki a raina. Miƙewa ne na rufe ƙofar ɗin, na dawo na rufe nawa. Ya nufi ɗan teburin wurin ɗin mai kujerar mutum biyu ya zauna. Na fara zuba masa sai da na gama komai. Ɗaya kujerar na ja na zauna tare da haɗe hannaye na ina kallon shi. Abincin har lokacin da zafin shi, banda komai na kayan amfani. Tun da ya fara cin abincin bai min magana ba sai da ya kammala komai ya gama. Na tattara komai. Bayan na kawar da kayan ne na dawo falo. Da zummar zama na ga ya miƙe ya shige uwar ɗaki. Har da kashe wuta, ni ma na kashe na falon na bi shi ɗakin. Ni ma na kashe wutan falon na bi shi ɗakin. Na samu ya cire rigan shi daga ƙofa inda nake na fara faɗin, amma dai baka faɗa min a ɗaki na zaka kwana yau ba, kaga dai ban gyara ɗakin yanda ya kamata ba ko? Bai mini magana ba sai da ya haura kan gadon ya fara faɗin, me ya laifin wannan gadon a haka? Ai na ga a gyare yake, in dai baki son in kwanta ne shikenan. Ya ƙarisa maganin shi haɗi da hayewa kan gadon ya kwanta. Juyawa ne na koma falo, ba komai nake ba sai da na ɗauki lokaci ban dawo ɗakin ba. Ina ta tunani na rasa ya zan yi. Can dai na daure na shigo ɗakin ɗin. A zatona ya yi bacci ne yadda na gan shi a gajiyan nan ne. Don hakan na lallaɓa a hankali na je gadon gefe guda na takure na kwanta. Ai kuwa ina gama addu'a ta na shafa kenan na ji ya jawo ni jikin shi. Ajiyar zuciya na sauke tare da tunanin yadda zai kasance mana. Roƙon Allah nake a zuciya na kar Allah ya sa dai ya ce zai taɓa ni yau ɗin nan.
Saukan hannun shi da na ji a ƙirjina ne yasa na zabura a firgice haɗi da limshe idona. Ina jin yadda hannun shi ya fara yawo saman jikina, sai faman rintsa ido nake ina roƙon Allah da kar ya ce zai yi wani abu da ni. Don kuwa rigan da ke jikina da shi da babu duk ɗaya ne. A hankali na iya furta, "Dan Allah ka bari, ka ji? Please ka yi haƙuri." Me yasa? Abin da na ji ya ce da ni kenan kamar mai mini raɗa. Na ce, "Ba na jin daɗin jikina ne." Shiru yayi na wani lokaci, sai na ji ya ƙara matse ni a jikin shi yana sauke numfashi. Bai mini komai ba, a haka ya ƙyale ni ina rungume a jikin shi har safiya. Na samu na lallaɓa na je kicin na komai. Bayan na yi sallah ne na haɗa mana abin da za mu karya, inda na bar shi yana ta addu'a. Ya jima a wurin yana addu'a, ni kuwa na maki komawa ɗakin da kuma gadon gudun kar ma in kwanta ya jawo ni in je in makara. Ina ta tsammanin zuwa school na yau ko zai bar ni. Sai da na gama inda na shige na je na yi wanka, sai gashi ya shigo ɗakin har ya yi wanka ma ya shirya abin shi, cikin shirin shi na fita yake. Na gaishe shi da ina kwana, ya amsa min da lafiya yana kallon fuska na tare da ƙare min kallo yake tambaya na, "Ya jikin naki?" Na ce, "Jiki da sauƙi." Cikin wani irin murya na tausayi. Zan fita, abin da ya ce kenan. Yanzu zan je asibitin domin likita ya kira ni wai ana nema na, domin da alamar za a iya sallamanta a yau. Na kalle shi tare da faɗin, "Abincinka fa?" Na gama fa. Ya ce, "Lokaci babu yanzu da zan karya, amma dai." Kallon da nake mishi ne yasa bai ƙarisa maganan ba. "Za ki je makaranta ne?" Tambayar da ya min kenan. Ce mishi, "Eh, ina son zuwa." "To ke da baki jin daɗi, me yasa ba za ki zauna ki huta ba?" Kai haƙuri don Allah, kai haƙuri da abin da na yi maka, ka bar ni in je makaranta yau. Kar na rasa point da yawa, ba zan ji daɗin hakan ba. Shikenan, babu damuwa. Tunda kaman kin fifita lafiyan, kin fifita karatunki akan lafiyanki. Ba na so ki wahalar da kanki ne. Ke karatun nan fa in kina buƙata za a iya saya miki shi. Babu kuma wani malamin da yau zai iya baki wani carry over ko wani waye saboda bai isa ba. Zan saka miki hannu ki duk abin da zaki. Ba na buƙatar wahalanki. Ke kuma na ga kin fifita karatunki akan lafiyanki. Kallon shi nake inda ya juya yana fita, zai ne kamar na sa hannu a kai na yi ihu, amma ban babu yadda zan yi. Tunani nake kala-kala a lokaci ƙanƙane kuwa, wankan da ban iya yin shi ba ma kenan. Ina kallon abincin da na ajiye a gabana. Na ɗauki lokaci a zaune a wurin, ban iya ko motsi daga inda nake zaune ba. Wayana da ke ɗakin ne na ji yana ringing. Tunani nake ƙila Maryam ce ke nema na, don haka na tashi na je na ɗauki waya. Ina isa kiran yana katsewa, na duba na ga shi ne yake kira na. Ina ajiye wayan wani kiran ya shigo, na ɗauka tare da faɗin, "Kina ina ne haka waya ake ta ringing baki ɗauka ba?" "Ina falo ne, wayan na ciki, ban sani ba." "In to ki shirya min breakfast na, yanzu zan zo. In ma ban zo ba zan turo a ɗauka mini. Ke kuma ki shirya, zan turo a kai ki makarantar yanzu." Kamar zan ce mishi na fasa zuwa, sai kuma na ga idan na yi wa haka ai kaina na yi wa. Na ce da shi, "To na gode," ba tare da na iya ƙara furta komai ba. Na bi wayan da kallo ina ta tunani, na ga ina da sauran lokaci aƙalla ya kusa awa ɗaya. Miƙewa na na faɗa banɗaki haɗi da tunani a raina. Ashe haka mata suke fama da ikon mazaje a kansu kenan. Shi kenan baka da wani dama, baka da ko daman yin komai da kanka sai an baka umarni. A gurguje na shirya tare da shiryawa. Ina ta tunani a hakan, na ce lalle kam na tabbata na ƙara yadda da aure yaƙin mata ne. Nan direba ya iso ya kira ni ya faɗa mini yana jira na a waje. Ban tsaya ɓata lokaci ba na fito, shi ma inda na same shi yana jira na, ya karɓi kayan hannuna ya sa a mota ya buɗe min na shiga muka fara tafiya. Tun da ya kai ni bai ƙara magana ba sai da na gama tunane tunane na nace da shi, "Yana asibiti ne ko ofis?" "Yana ofis, a can na bar shi." A raina na ce wato akan zuwa asibiti duba matar shi ne yasa ya fita ba tare da ya karya ba ko? Shi yasa ko jira na ma ba zai iya yi ba. Ko kuma wasannin wannan ɗin ma wani salo ne ya fito da shi, a gidan ma ba zai karya ba kuma ba zai iya sauke ni ba da kanshi sai dai ya zo ya sa a kai ni. Tunanina nake yi tare da yi wa direba godiya da ya sauke ni. Na wuce ciki an fara lecture. Malamin nan bai hana ni shiga ba saboda ya ganni da hijabi na. Yana respecting ɗin matan aure sosai kuma ya lura sosai.
Ya san matar wace ce ne, hakan yasa ba tare da wani damuwa ba ake rangwanta min abubuwa da dama. Ban fito ba sai da muka je break daidai lokacin sallar azahar, inda na gama komai mun samu lokacin cin abinci. Yau din ma kamar kullum masallaci muka haɗu da ita, ina alwala na ji tana faɗin, "Matar manya, yau an samu fitowa kenan." Sai da na gama na miƙe haɗi da cewa, "Ni dai kan ai na ga iko Maryam, yanzu na fara ganin matsalan da aure yake da shi." Bayan mun fito daga sallah ne muna zaune inda muke hira da ita kafin mu koma lecture. A lokacin ne na fito da abincin zan duba domin karyawa, na ga yau kuma abinci zaki ci? Nace ban karya ba Maryam, yau AA yayi bala'in bata mini rai wallahi kuwa. Nan na faɗa mata yadda muka yi da shi, dariya ta yi tare da faɗin, "Aure yaƙin mata, sai kin yi haƙuri. Ai ya raga miki ma, cewa kika yi baki ji daɗin jikinki ba, shi yasa ya rage miki. Kuma dan ya fita ya je ya yi abin da zai, kar ki ga laifin shi a haka, ki masa uzuri. Kin hana wa bawan Allah haƙƙinsa, sannan kuma ki ce wai kar ya ɗauki mataki a kanki in ke kika masa abu. Me yasa ba za ki yi wa kanki adalci ba sannan ki masa?" Waya na ne na je yana vibration, na ɗauka na ji sunan shi ne da sauri kamar wani wadda ya damu da ni. Dan Allah duba fa kira na yake, me zai faɗa min yanzu kuma? Oho, amsar na littafi na gaba. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Mijin Buzuwa 44 tare suke.